Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi da mu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah da yabo gare ka, ina shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Ina neman gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka. Wannan addu'ar tashi daga majalisi ce domin neman yafiya ga abin da ya gudana a cikin majalisin. Aisha Allah ya yarda da ita ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taɓa zama a wani majalisi ba ko ya karanta Alƙur'ani ko ya yi wata sallah face ya cika da wannan kalmomin. Sai Aisha ta ce, ya manzon Allah, na lura cewa ba ka taɓa zama a wani majalisi ba ko ka yi karatun Alƙur'ani ko ka yi sallah face ka faɗi wannan kalmomi. Sai ya ce ƙwarai, duk wanda ya faɗi wani alheri sai waɗannan kalmomi su zama kamar hatimi ne ga alherin da ya aikata, wanda ya kuma faɗi sharri sai su zama kaffara ne a gare shi. Tuni Sheikh Aliyu ya silale ya bar masallacin ya bar mutane da tattauna wannan lecture ta yau. Ko da ya je yi ma malam sallama ma sai wani sunkuyi da kai yake tamkar yana gaban surukinsa. Shi malam ma dariya ya ba shi, amma sai ya danne bai yi ba. Ya san dai wannan lecture ɗin ce ta yau ta kawo wannan sunne kan. Haka Aliyu yake da tsananin kunya. Allah ya ba shi sani kuma bai gaza ba wajen bayyana wa mutane. Sai dai ko faɗar yake za ka same shi mai tsananin jin kunya a gare su. Shi ya sa in har malam ya san Aliyu zai yi wa'azi a wajen da za su kasance inuwa ɗaya, to ba ya ma kallon inda yake. Don kuma saka shi a wata kunyar zan yi. Yau ma fitowa ya yi daga masallacin tun da Aliyu ya fara bayanin magungunan can. Daga soro ya zauna yana sauraron shi yana murmushi. Kasancewar cikin Maimunatu ya tsufa sosai, sai dukkan kulawar Aliyu da Jidda suka koma kanta. Yanzun haka kowane dare a sashinta yake kwana, bisa amincewar Jidda. Don ko da ranar girkinta ne idan ya zo wajenta zai kusan raba dare. Idan ma yana da buƙatarsa da ya samu nutsuwa zai tsaftace jikinsa ya koma wajen Maimuna ya ƙarasa kwanan. Ba wai don Jidda ba ta jin damuwar hakan ba ne ta haƙura, a'a. A ganinta wannan adalci ne duk da har yanzu ba ta san raɗaɗin ko da laulayin ciki ba. Maimuna na ba ta matuƙar tausayi, tana da tabbacin da a ce ita ce a wannan yanayin babu abin da zai hana Maimuna sadaukar mata da Aliyu har ta haihu. Don a yanzun hakan ma ranar girkin Maimuna idan ya kasance ranar ba ta jin daɗi sosai kuma ba za ta iya karɓar sa ba. Aliyu kuma yana da buƙata, takan amince masa ya je ga Jidda ya samu nutsuwa. Haka ita ma idan Jidda na al'ada Aliyu yana da buƙata. Kuma lafiyar Maimuna ƙalau takan yarje masa ya je ga Maimuna ya samu nutsuwa. Wannan adalcin nasu ne ke ƙara dasa masa ƙaunarsu mai yawa a cikin ransa. Shi ya sa kullum burinsa ya faranta musu da soyayyarsa da kuma abin da Allah ya hore masa. Sannan ya tsare musu mutuncinsu bisa ga haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura masa. Ran da kuma Allah ya kawo saɓani a tsakanin sukan zauna su fahimci juna wajen warware abin. Don kowa dai ya san zama na yau da kullum sai Allah. Tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa balle zaman kishi ko na mata da miji. Amma idan aka sanya wa zuciya salama sai ki ga komai ya zo da sauƙi. To haka ne ga zaman su Jidda. Saɓani yakan sha giftawa har ma Aliyu ya fahimta, ya zaunar da su ya musu nasiha da sauraron tushen lamarin. A take kuma zai ba wa mai gaskiya haƙƙinsa, ya nuna ma mai laifi kuskurensa. Shi ma kuma yakan samu saɓani tsakaninsa da su. Wannan kam da duk wanda ya samu sukan yi ta ne a ɗaki su kaɗai, ba tare da ‘yar uwar zaman ta ji ba ko ta sani. Kuma ko a fuska ba za ta sani ba saboda kowanne ya iya takunsa daga Aliyun har matan nasa. Lokacin da ya iso gidan sai ya iske Jidda na kuka rungume da Maimuna da ke ta murƙususu. Hankalinsa ne sosai ya tashi, bai wani zauna jan jiki ba. Ya ɗauko hijab ya saka ma Jidda da Maimuna. Suka fidda ta mota asibitin da ke kusa da su wanda Maimuna ke.
Wanda Maimuna take awo suka je can. Haihuwa ce gadan-gadan, don haka suna zuwa aka shiga da ita ɗakin haihuwa. Kasancewar asibitin na kuɗi ne, ba ya rabo da ma'aikata. Jidda sai kuka take ta ma kasa tsayuwa waje ɗaya. Ganin a rikice take Aliyu ya kamo ta ya saka ta a jikinsa ya rungume yana lallashinta. Addu'a take buƙata Jidda, ki yi haƙuri ki bar kukan, mu yi mata fatan Allah ya sauke ta lafiya, kin ji? Kanta kawai ta iya ɗaga masa tare da ƙara lafewa a jikinsa tana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Hajiya Hindu ta yi shirinta ta yi tsaf domin tafiya, sai dai kuma ita kaɗai za ta tafi ba da yara ba. 'Yan kuɗin da ake tara ma Abba na dubiya, ta saka Khalifa ya bi duhun dare ya lalube su tas, shi ma sai da ya ɗibi rabonsa sannan ya kawo mata sauran. Kafin ta kwanta kamar wasa ta gwada lambar ƙaninta Harisu kamar yadda ta saba. Yau kam sai ga waya ta shiga kamar almara. Jikinta har rawa yake ta fara "Hello, hello", tun kan a ɗaga sai da ta kusa tsinkewa ne aka ɗaga wayar. Cikin mamaki ta ce, "Wane ne, ina kuma mai wayar?" Dariya yaron Harisu ya yi irin ta Basawa wadda har ta tsorata Hindu. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ce, "Wannan ya kwana biyu a barzahu. Hala ke ce yayarsa da ta yi mana hanyar samun 'yan canji." Zumbur Hindu ta miƙe don ba ta fahimci maganar tasa ba. Ta ce, "I, wallahi ni ce, tun washegari nake neman ku a raba kuɗin amma wayar ta ƙi shiga. Don Allah ina Harisun yake?" Wani wawan tsaki ya ce, "Ke wai hala kanki ba ya kawo wuta ne? Ka ji min mata, na ce miki yana barzahu, bara dai na miki gwari-gwari. Don na kula ƙwaƙwalwar kifi gare ki. Dama Oga Haris bai zo amsar kuɗi don ya raba da ke ba. Ya zo amsa ne ya ware abinsa. Shi ya sa ya saka miki namba busy, yanda ko kin kira shi ba za ki samu ba. Duk wahalar da muka sha wajen amso kuɗin nan, muka wanke ƙafafunmu tun daga Legas muka yi masa rakiya. Amma ya yi nufin cin amanarmu. Mu ko ba za mu iya ɗauka ba, sati 4 kenan muka caccake cikinsa da wuƙa. Muka aika shi gidan kowane shege da shegiya, wato lahira kenan. Yanzu ke ma na ɗauki wayarki ne don ki daina wahalar neman sa ma. Ki samu gobe ki sa a yi masa addu'ar uku da ta bakwai da ta 40. Wainar da za a ba mu ki raba ma almajirai. Muna miki gaisuwar ta'aziyyarsa fa. Kuma kar ki damu, sai da muka yi masa sallah kafin mu jefa shi ruwa. Kit ya yanke wayar. Ihu kawai Hajiya Hindu ta dage ta fasa, ta ƙware baki tana rusar kuka da kiran "Wayyo kuɗina, shi kenan na mutu, Harisu ka talauta ni." Wannan ihun ne ya yi sanadin tashin su Umma barci suka zo suka rufu a kan Hajiya Hindu. Ana tambayar ta me ya faru. Ba tare da ta san me take ba ta shiga sakin surutai a kan yadda ta ƙulla makirci da Haris aka amshe kuɗin Jidda, har ma da dukan da Abba ya ci, wanda ga shi nan ya zame masa sanadin doguwar jiyya. Wannan lamari ya yi masifar girgiza su Umma da Abba da ke cikin ɗaki kwance yana sauraron su. Ji ya kawai hawaye suna gangaro masa. Matar da ya fifita fiye da kowacce ta aiko masa ɓarayi, wadda ya yi burin guduwa da ita su ci kuɗin tare. Dama abin da ta ƙulla masa kenan, shi ya sa ta lallaɓa shi su bari sai da safe su wuce. Tuni wutar kan Abba ta ɗauke gaba ɗaya, ya ji komai ya masa ɗif. Ba ya jin sautin komai, ba ya ganin komai sai duhu. Daga haka bai sake sanin inda kansa yake ba kuma. Washegari Uncle Yahaya ya sa aka kama Hindu, don ba ta cancanci ci gaba da zama ba tare da ta fuskanci hukunci ba. Abin da ya ba ta matuƙar tsoro da mamaki shi ne ko damuwa su Khalifa ba su yi ba, sai Munir ne kawai ke kuka da riƙe ta. Abba kam sai da aka kai shi asibiti, don jininsa ya yi ƙololuwar hawa sama. Alhamdulillah, Allah ya sauƙi Maimuna lafiya gabanin asubahi, sai dai ta sha matuƙar wahala abin tausayi. Ta haifi bebinta namiji mai kama da Sheikh Aliyu, masha Allah. Bayan sun shiga sun duba ta tana barci suka fito suka bar ta. Rige-rigen ɗaukar jariri aka yi tsakanin Aliyu da Jidda. Allah ya ba ma Jidda damar karɓa. Shi ko ya haɗa da Jiddan da jaririn duk ya rungume. Jidda ta ɗago tana kallon sa fuskarta ɗauke da murmushi ta furta, "Barakallahu fi mawhubi laka wa shakartal wahiba wa balaga ashuddahu wa razaqta birra." Allah ya yi albarka ga abin da aka azurta ka da shi kuma ya sa ka gode wa wanda ya ba ka shi, kuma ya sa shi ya rayu har zuwa ga matuƙar ƙarfinsa kuma a azurta ka da biyayyarsa.
Aliyu ya kuma rungume ta yana amsawa da amin ya rabbi Nurunnisa. Na gode sosai, Allah ya kawo min ke ma ta tsatsonki. Murmushi kawai ta yi tana sumbatar goshin yaron. Yadda take jin ƙaunar mahaifinsa haka shi ma take jin tasa ƙaunar. Tun da gari ya yi haske bayan Aliyu ya dawo sallar asubahi ya fara sanar ma Malam. Daga nan sai Anty Ruƙayya da Anty Siyama da gidan su Maimuna. Kafin ka ce me labari ya gama zagaye dangi zuwa tashin hantsi duk masu kusanci da su sun iso asibitin. Lokacin kuma Maimuna ta farka daga barcin da ta yi na hutawa. Zuwa ƙarfe 12 aka sallame su suka koma gida tare da bebinsu. Abin sha'awa, fuskar Aliyu kawai za ka kalla, ka tabbatar yana tare da tsantsar farin ciki. Addu'o'i dai yaro ya sha shi tuni har ya masa huɗuba da suna Muhammad. Maimuna kam yadda yake ta nuna mata tattali har kunya abin yake ba ta. Duk mintuna kaɗan ya kira ta ya ce ya jikinta da bebinsa. Duk da jinyar Abba haka Umma ta fisge ta zo ta yi barka ita da Maman Sadiq. Haka ma su Anty Nafisa ta zo ta yi. Haka su Anty Hannatu duk sai da suka kira a waya suka yi ma Maimuna barka da shi kansa Aliyun. Bayan sati ɗaya, ranar da yaro ya cika sati da haihuwa aka raɗa suna a masallaci, da yamma aka yi walima. Su Jidda an sha hidima don kuwa ta yi lis da gajiya. Tun da aka yi haihuwar nan ba ta samun kanta, ko da yaushe cikin hidima take, don ma su Anty Siyama na taimakonta da wasu ayyukan. Da dare kuma Sheikh Aliyu ya yi mata tausa har ta yi bacci, yana jera mata sannu da saka albarka. Washegarin sunan Maimuna ta koma gidan Malam wankan jego. Ba don Aliyu ya so ba, ko Jidda sai da ta shiga damuwa, har da 'yar ƙwallarta kuwa. Bayan sati ɗaya da sunan yaron Maimuna aka shiga kotu da Hajiya Hindu, wanda ta gama jigata da fita hayyacinta wajen kwalawa. Zan iya cewa wannan zaman kotun ya zama silar tone-tone masu tada hankula, don kuwa Hajiya Hindu ba ta ɓoye komai ba game da yadda suka ƙulla karɓe kuɗin ita da ƙaninta. Sai dai ta ce ita ba ta ce su dake shi ba. Kafin ta rufe baki wata murya a cikin kotun ta ce ƙarya ne, tun da kika iya shirya kashe ni shi ma za ki iya sawa a kashe shi. Gaba ɗaya jama'ar kotun juyowa suka yi domin son ganin mai magana. Zaune yake cikin ƙananun kaya, fuskarsa lulluɓe da hular rigar sanyi ƙatuwa da ke a jikinsa, babu mai ganin fuskarsa. Alƙali ya yanke shirin da faɗin ko waye mai maganar nan ya fito. Tun da ya taso kowa ya zuba masa ido kansa a ƙasa babu mai ganin fuskarsa har yanzu. Idanun Hajiya Hindu kai ka ce faɗowa za su yi ƙasa wajen son ganin wane ne shi ɗin. Sai zufa ke keto mata a kowane sashi na jikinta. Bayan an nuna masa ya tsaya a akwatin kotun, alƙali ya ce ya buɗe fuskarsa. Wani murmushi ya saki kafin ya janye hular kansa. Fuskarsa da dattijantaka alamun yana da shekaru ta bayyana. Ƙara Hajiya Hindu ta ƙwalla tare da zubewa a sume. Da sauri jami'ar tsaro ta je ta yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Hajiya Hindu sai sambatu take tana faɗin wallahi kar ku aminta da shi, fatalwa ne. Na rantse da Allah ba mutum ba ne, fatalwa ne. Banda murmushi babu abin da mutumin ke yi, yayin da dukkan jama'ar kotu suka zuba musu ido suna son jin me ke faruwa. Tsawatarwa Hajiya Hindu alƙali ya yi, don haka ta nutsu tana maƙyarƙyatar tsoro. Alƙali ya gyara zamansa yana faɗin bawan Allah, kai ɗin wane ne? Da farko dai ya mai shari'a, sunana Shazali. Ni ɗan asalin garin nan ne, a nan na tashi na yi wayo har zuwa samartakata. Bayan nan ne na bar garin Kano dalilin raba ni da aka yi da ita Hindu, aka aurar da ita ga wanina. Takaicin hakan ne ya saka ni barin Kano, amma sai son ta ya hana ni sukuni a inda nake. Hakan ne ya sa ni yin waiwaye adon tafiya. Na dawo Kano rama abin da mahaifinta ya min, don iyayenta sun ce ba zan aure ta ba ne saboda tantiri ne ni, ga shi babu wanda ya san sana'ata. Babanta ya haɗa ta aure da ɗan abokinsa ba don tana son shi ba. Da wannan damar na yi amfani wajen jawo ra'ayin Hindu muka ci gaba da soyayyarmu a ɓoye da auren nata, har ma ta kai mu ga fara aikata zina. Wata ran mijinta ya zo ya iske mu a wannan halin, shi ne ya sake ta tare da ƙwace abin da suka haifa. Amma sam ya ƙi sanar ma iyayenta abin da ya sa ya sake ta, sai dai ya ce kawai zaman ne ya ƙare. Wannan shi ne cikar burina daman. Hindu ta ci gaba da zaman zawarci a gidansu, yayin da ni kuma na maida ta tamkar wata matata. Ana cikin haka wata hanyar samu ta zo mini.
Ban yi baƙin cikin jawo Hindu jikina ba, na biya mata Makka. Ta yi mamakin a ina na samu kuɗin, don ni dai ta san ko sana'a ba ni da ita sai kame-kame. Amma ko da ta tambaye ni sai na ɓata rai a kan ta raina ni. Haƙuri ta bani ta je ta sanar ma iyayenta. Ko da wannan magana ta je kunnensu sai suka ƙaryata, musamman babanta. Amma mamanta sai ta nuna murnarta har tana jifan baban Hindu da kalmar yana ma ɗiyarta baƙin cikin ci gabanta. Wannan magana ta ɓata ransa, ya ce ya zare hannunsa daga kan Hindu da Harisu ƙaninta da ya zama ɗan iskan gaske. Ba ta wani damu ba muka tafi Saudiyya aikin hajji. Sai da muka je can nake sanar mata ma'anar zuwanmu Saudiyya. Don satar kuɗin jama'a 'yan aikin hajji za mu rinƙa yi. Da farko ta ƙi, amma da na kalmaye ta da daɗin baki sai ta amince. Muka fara. Kafin ka ce me mun tara kuɗi masu yawa. Duk abin da muka samu wani abokina mazaunin Saudiyya yake amsa yana tura mana ta banki. Dalilin haɗuwarmu da Alhaji Zakari kuwa ɗakinmu ɗaya ni da shi. Wata rana sai na ji Alhaji Zakari yana waya da labarin miliyan 50 da ya ci a banki, zai faɗaɗa kasuwancinsa. Tun da na ji wannan batu sai hankalina ya tashi. Don haka na sami Hindu da batun na yarda su ƙulla soyayya da Alhaji Zakari don mu ci kuɗin. Da farko ta ƙi amincewa saboda tana so na sosai. Sai da na gama lallaɓa ta da daɗin baki a kan ai muna tare ba mu rabu ba, kuma za mu ci gaba da mu'amalarmu. Sannan ta amince. Ta shiga jikin Alhaji Zakari har suka ƙulla soyayya. Tun a can muna kuma dawowa aka ɗaura musu aure da shi. Shirinmu shi ne bayan kamar wata ɗaya mu mallake kuɗin ta sa ya sake ta. Sai dai tun bayan aurenta da Alhaji Zakari muna tare muna ci gaba da mu'amalarmu. Cikin farko da ta samu na san nawa ne tabbas, don kuwa ina da hujjata. Abin daɗi kuma sai ta haifi namiji kamar yadda Alhaji Zakari yake buri. Wannan ne ya kuma saka ta ƙin yarda ta rabu da Alhaji Zakari. Na yi na yi amma ta ƙi. Sai dai ta ce mu dai ci gaba da tarayya, ba zan yi takaici ko jin kunyar faɗa ma duniya abin da ba su sani ba. Abin da ya sa zan faɗa kuwa don ya zama izina ga 'yan baya masu aƙida irin ta Alhaji Zakari Yaro. Duk da kyautar da Allah ya masa sai ya bijire masa, ya manta Allah shi ke ba da haihuwa ga wanda ya so, ya kuma hana wanda ya so. Sannan shi ke bayarwa daga jinsin da ya so. Mutane da yawa za su yi mamaki idan na ce su Khalifa ba 'ya'yan Alhaji Zakari Yaro ba ne ba, idan ka cire autansu da ban san sunansa ba. Tuni kotu ta rikice da ƙananun magana, Abba kam ya ma daskare a cikin wheelchair ɗin da yake ciki. Haka ma Uncle Yahaya da su Umma da Jidda. Alƙali ya buga gudumarsa alamar a yi shiru, tsit kotun ta yi. Aka mai da hankali ga Shazali da ya ci gaba da faɗin. Tabbas 'ya'yansa duk nawa ne, za ma a iya gwada jininsu da duk dalilin da za su tabbatar da hakan. Bayan ta haifi 'yan biyu ne na matsa mata akan a kashe Alhaji Zakari mu kwashe kuɗin. Amma sam sai ta ce ba ta yarda ba, wai ba yanzu ba. Ta bi ta tsara ni da zance na yarda da ita, sai dai da na yi bincike sai na gane wayo ta min. Ni ta ma saka a kashe ni saboda ta ci kuɗin ita kaɗai. Ban nuna mata na sani ba har ta yi ƙulla-ƙullarta a motata da na yi shirin yin tafiya a lokacin. Daga baya muka canza komai, na biya waɗanda ta saka su kashe ni. Suka kai ma babanta motar, shi ya shiga ya mutu a lokacin. Daga baya bayan sun sha alhinin mutuwar babanta labari ya zo mata ni ma na mutu. Sai dai tana shirin samun dukiyar Alhaji Zakari ita ma. Ciki ya bayyana a jikinta. Shi ne ta haƙura sai ta haihu. To bayan haihuwar tata ne kuma abubuwa suka yi ta faruwa, ta gagara kashe auren, ta gagara mallakar dukiyar tasa. Har wannan abin ya faru na ƙwatar kuɗaɗen Alhaji Zakari. Aka ba ma Alhaji Garba da 'yarsa. Ta tura ƙaninta ya musu fashi ya amshi kuɗin don ita ma ta samu rabonta, kar ta tashi a tutar babu. Shi ne suka jibgi Alhaji Zakari saboda gardamar da ya musu. Dama ta ce ko kashe shi ne ya kama a yi, ita dai kuɗin take buƙata. Shi kuma ƙaninta dama ya je ne da nufin amsar kuɗin ya hana ta. Ni kuma na saka aka bi shi aka amshe kuɗin, shi ma aka kashe shi. Dan na yi alƙawarin ba za ta ci kuɗin ba ita ma. Wannan bayanin da nake muku duk ina samun sa ne ga direban gidansu, wanda ni yake ma aiki tsawon shekaru ba tare da Hindu ta sani ba. Na zaɓi zuwa na faɗi wannan sirrin ne domin Alhaji Zakari ya san 'ya'yan da ya ƙwallafa rai a matsayin nasa to ɗaya ne nasa, ita kuma na nuna mata ramin mugunta ƙurarre ne, ta gina kuma ta afka. Sannan ta sani ina nan a raye ban mutu ba kamar yadda ta yi fata.
Kotu fa ta kuma ruɗewa da ihu. Daga masu Allah ya ƙara sai masu faɗin maganin. Sai masu faɗin maganin Abba kenan, sai masu tsine ma Hindu da Shazali. Su Jidda kam kuka suke sosai, don ita ta kasa ma daurewa ta yi ta fita daga cikin kotun ita da Umma. Da ƙyar alƙali ya samu kotu ta nutsu, aka tambayi Hindu abin da Shazali ya faɗa gaskiya ne. Ba ta yi jayayya ba, ta amsa da i haka ne tana sharar ƙwalla. Alƙali ya yanke ma Hajiya Hindu hukuncin shekaru 20 a gidan yari, shi kuma Shazali saboda kisa da ya yi ɗaurin rai da rai. Ihu Hajiya Hindu take ta tana kururuwa, amma ba a saurare ta ba aka fidda ta. Shazali ya roƙi alfarmar a ba shi 'ya'yansa, don su kaɗai ke gare shi a duniya sai mahaifiyarsa. A take kotu ta ce ta ba shi, mahaifiyarsa ta zo ta amsa. Har aka wuce da Hajiya Hindu da ta koma tamkar mahaukaciya tana ta sambatu. Su Uncle Yahaya ba su iya motsawa ba sai da kowa ya watse suka fahimci Abba a sume fa yake. Da gaggawa aka ɗauke shi zuwa asibiti mafi kusa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.